Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya shiga sahun gwamnonin da suka ayyana mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa ma'aikatan jihar Kano za su riƙa karɓar Naira 71,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi. Gwamnan ya ce shirye-shirye sun gama kammala, kuma ya bayyana watan da za a fara yi wa ma'aikatan Kano ƙarin kuɗin. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ayyana sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata a Kano. A yau Talata, Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da lamarin bayan nazari kan rahoton kwamitin ƙarin albashi. Naira 71,000 ne mafi ƙarancin albashin Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da Naira 71,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikatan Kano. Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da hakan ne a yau Talata 29 ga watan Oktoba domin inganta rayuwar ma'aikata. Yaushe za a fara biyan ma'aikata Naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a Kano? Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa fara biyan sabon albashin zai kasance ne daga watan Nuwamba mai kamawa. Bayan tabbatar da hakan, Abba Gida Gida ya miƙa godiya ga kwamitin da ya yi aikin ƙarin mafi ƙarancin albashi a jihar. Kuɗin albashin Kano ya ƙaru. Gwamnatin Kano ta bayyana cewa kuɗin da ake kashewa na albashi a matakin jiha duk wata zai ƙaru da Naira biliyan 6. Haka zalika, kuɗin zai ƙaru a matakin ƙananan hukumomin jihar da zunzurutun kuɗi Naira biliyan 7 saboda ƙarin albashin da aka yi. Abba Yusuf ya ce biyo bayan ƙarin matsayi da aka yi wa malamai guda 20,737, kuɗin albashin zai ƙaru da Naira miliyan 340.